Gabannin karatu, in akwai tambayoyi masu ma'ana, injiniya, bismillah.
Na malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan iyaye da rahama. Tambaya ta a nan ita ce, me hukuncin namijin da ya furta wa mace kalmar yana son ta ba tare da sanin cewa tana cikin idda ba? Shin ya halatta su auri juna bayan ya gane daga baya?"
To, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Addu'o'in da kai, Allah ta'ala ya amsa mana gaba ɗaya, da mu da ku duka, kuma Allah ya ji kan magabatanmu. Wannan tambaya ta haka akwai amsarta a cikin tafsiri na Ibnu Kafir rahmatullahi alai, a mujalladi na 3, namba na 188. In kuma gwari-gwari ne, tafsirin ƙur'ani, musamman na Suratul Baƙara, particularly faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ke cewa, "Wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa aw aknantum fi anfusikum, alima Allahu annakum satadhkurunahunna, walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa, wala ta'zimu uqdatan nikah hatta yablugha alkitabu ajala, wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu, wa'lamu anna Allaha ghafurun halim." Wannan zai zama Bakara aya ta 235. Ƙarƙashin wannan aya, Allah ta'ala ke cewa baya halatta gare ku a wajen neman aure idan mace an sake ta, babu laifi, la junaha fi ma arradtum bihi min khitbatin nisa, na abin da kuke bijirowa mace da shi a lokacin neman aurenta. Malamai suka ce neman auren wacce aka sake kala biyu ne. Khitiba, akwai khitiba da ake kira da at-tasrih, akwai khitiba da ake cewa me? At-ta'rid. At-tasrih a kowane hali yin sa haramun ne matuƙar mace na cikin halin idda. Shine ka sarraha ƙarara kana ganinta ka ce mata, "Wance, in kin gama kana son ta," ko "In kin gama za ka aure ta." Shine ka sarraha a fili, explicit kenan. Ko kuma, "Yaushe iddan ki zai kare?" "Next month." To sai ka ce, "To, in kin gama za ka aure ta." To wannan explicit shine at-tasrih. A kowane hali matar da ke idda a mata haramun ne. Amma akwai at-ta'rid. At-ta'rid shine malamanmu na fiqh ke cewa wai jirwaye da kaman wanka. To shi akwai inda yake halatta, akwai inda yake haramta. Inda yake halatta shine macen da aka mata shika talaqun ba'in. Mun san talaqun ba'in shine shikan da babu kome a cikinsa, kamar a ce an yi shika uku, ko kuma matar da mijinta ya rasu take takaban wata 4 da kwana 10. Mafhum? To wannan shika ne da babu any hope na za ta koma gidan wanda suka rabu, don wannan ya riga ya yi shika uku, ba ta da bai da ikon mai da ita sai ta ƙara aure, shi kuma wancan ya rasu. To a wannan hali ya halatta a yi ainihin wannan khitiba din at-ta'ridiyya. Shine mutum ya ganta sai ya dan yaba, sai ya kalli, "Ha, me ya faru ne? Ai an ce auren ki ya mutu." Sai ce, "Mijinki iya da tabuwan hankali ne ya rabu da ke? Yanzu hankalinsa yana da cikakken hankali?" "Eh, yana da hankali." A kai ni ina kokwanto, a ina kokwanto. Ai duk wanda yake da keyayyar kuma ya zama tababbe. A haba, ai ba wani mai hankali da zai bari. To ba damuwa, yaushe dai za ku gama abin? Zuwa wata mai zuwa. To alhamdulillah, ga dai dan bata in dai an gama din sai mu dan gaisa kaɗan ko. To wannan shine ta'arid. A na ba ku dariya go. Sai ya faɗi wannan. Ko kuma ya ganta tana ta kaba, tana idda, sai ya ce, "Duk wanda Allah ya ba wa ke ai," sai ya ce, "Ai wallahi ya more, ai ga ɗabi'u na ƙwarai, ga dattaku, ai ke ma wata dattijuwan arziki ne a mata." To wannan duka at-ta'arid ne insha Allah. Ko kuma an gama abin da insha Allah ta'ala a gaya mana, za mu zo mu da manyan baki, za mu sako garuna haka irin ɗinkin Zazzau ɗin nan, sai mu zo. So duk wannan sunansa ta'arid. So ta'arid ya halatta a yi ga mutumin da, mafhum, ya rabu da mace shika uku, ko kuma wanda mijinta ya rasu. Amma ga wanda kuma shika ɗaya aka yi ko na biyu, to nan ai akwai kome.
Kamar yadda yake aya ta 229 ko at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Kaga a nan wurin ya halatta a maida ta. Don haka a nan wurin ka'ida, mace in tana cikin iddan shika na farko da na biyu, kamar matar aure take. Hiya ka zaujatihi, hiya ka zaujatihi. Don tsakaninsa da ita na mayar wannan dukkan al'amarin sakan 10 ne. Tana idda a gida, ya fito ya ganta kawai sai ta burge shi. In ya ce, "Yaya hajiya, kuna lafiya?" "Lafiya galau." To ka san gardi da iya abu. Kawai sai ya ce, "To ai ba damuwa, yanzu an gyaro ta." Sai ya gaya waliyinta, shikenan aure ya gyaru. So ga wanda aka yi shika na ɗaya ko na biyu, bai halatta a mata ta'aridin ba ma, ko da jirwaye da kamar wanka ne, bai halatta ba. Tambayar ka kuma shine cewa ya riga yayin amma a bai sani ba. To ai tun da bai sani ba, al'amarin ya zo shi da sauƙi. Allah baya kama mu akan kuskure. Ga Bakara nan, aya ta, na'am, aya ta ƙarshe ta 286 aiko, la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ai a fili ne. Karkashin wannan magana, Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi yayi magana akan waɗannan rikice-rikicen auren a cikin Almughni, a mujalladi na 8, namba na 124 da 525, cewa yin tasirihi a kowane hali haramun ne. Ta'aridi yana halatta, yana haramta. Sai ya ce amma wanda ya riga ya yi, sai ya gane ya yi kuskure, ya tuba ga Allah, sai ya aure ta, ya ce sahha nikahuha, aurenta nan ya inganta. Wannan ita ce fahimta ta Imamu Malik rahimahullah. Gabaninsa ita ce fahimta ta Sa'id ibn Musayyib alaihi rahmatullah, ita ce fahimta Tawus, ita ce fahimta ta Ata ibn Abi Rabah rahimahumullah. Wannan ita ce fahimta ta cewa in ka tuba ga Allah, kuka daidaita, ta gama idda, ka aure ta, auren ya inganta. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Malam, mai tambaya ta ƙarshe yake cewa, "Assalamu alaikum malam."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce, "Malam, ina da mace ta rubuta, wato malam, idan mace ta rubuta wa mijinta hanyar, wato ta rabu da mijinta ta hanyar hul'i, daga baya ta dawo tana so ta koma gidan mijinta, shin hakan ya dace a musulunci bayan sun rabu?"
Yin hul'i. Wannan tsakanin tambaya ta farko da wannan a cikin Almughni shafi 2 ne kadai. A the same volume na 8, namba na 127, Ibnu Qudama rahimahullah ya amsa tambaya akan abin da ya shafi hul'i, cewa yana halatta idan mutum ya yi hul'i da mace, yana son mai da ita, daga baya mai da ita, ya ce ya halatta. Idan muka duba, akwai ai hujja ko a Qur'ani, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Sai ya ce me? Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa an la yuqima hududallah, fa in khiftum an la yuqima hududallah fala junaha alayhima fi maftadat bihi. Sai ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Kaga fi maftadat bihi. Don haka wannan aya ta Bakara ta 229 akan halascin yin kul'i ne. Kuma sai ta ce shika na farko da na biyu, bayan su ana iya yin kome ko da a kul'i ne. Abin da ake nufi da kul'i a Hausance shine cewa in miji yana so ya rabu da matarsa, shi yake buƙata, ya ga zaman iya cutar da addininsa ko nata ko lafiyarsa ko nata, ya ga akwai maslahar rabuwa, wanda shi rabuwan nan a mafiya yawa ba alheri ba ne, don shaidan ne ke sawa, amma an yi duk ƙoƙarin gyara ya gagara, iya so ya rabu da ita, to kawai shika zai yi. Amma in ita ce take so ta rabu da shi fa, to a nan ba ta da igiyar shika, a nan sai ta yi hul'i. Shi hul'i yadda ake yi, sai ta yi claiming cewa na kashe kaza da kaza da kaza a cikin al'amarin aure da ka bani, ka kashe kaza da kaza aure, misali sadaki, to zan mayar maka da sadakinka, ba wai don bana ƙaunar ka ba, har ga Allah ban rena addininka da muhimmancinka da kulawa da ni ba, amma zaman bana sha'awansa. Yana iya faruwa aure. Ta yaba kulansa da caring ɗinsa da ciyarwansa da tufatarwa, amma ba ta sha'awan zama. Sai ta rarrashi cewa ina da damar da zan iya mayar maka da abin da ka bani na sadaki ko wani abin da ya kama da haka na hidimar biki. Sai a yi agreement, sai ta ce misali 100,000 ne, 150,000, 200,000, sai ta mayar, shi sai ya sallame ta. To wannan shine hul'i.
A magana mafi inganci, idan aka yi shi a shika na farko da na biyu, ya halatta a yi kome. Ita ce fahimta ta Imamu Malik rahimahullah. Misali, idan mutum ya yi hul'i da mace tana cikin idda, bayan wata ɗaya sai ji zai mai da ita, yayi zai yi? A nan malamai suka ce ya halatta ya mai da ita, amma wajibi ne sai da sabon aure. In an yi hul'i ba dama ya kalla ya ce na dawo da ke. Inda shika ne to zai iya dawo da ita, amma in hul'i ne dole sai ya tura wakilansa sun samu waliyanta, an sake new agreement, an ba da sadaki. To ko bata kammala idda ba, ya halatta a sake dawowa da ita gidansa, amma sai da sabon aure. In ta kammala kuma tana da zawarawa maybe uku ko huɗu ko ma 770, to sai dai sake sabon ɗinki, ya kafa hularsa kuma ya je shiga cikinsu ya yi nema. Idan kuma ta yadda da shi, ta sake amincewa, to a nan ya halatta. In ba ya halatta a yi hul'i, saboda mun kula akwai ai matar Thabit bin Qais da ta ga cewa tana son sa, ta yaba addininsa, amma ba ta son auren. Ta same ta ce, wallahi ina yadda da addininka, na nutsu da kamalanka da dattakunka da komai, amma ba na sha'awan zama. Yana iya yiwuwa ba na sha'awan a zauna. Ta je ta gaya fiyayyen halitta, sai ce mata, za ki iya mayar masa da gonarsa? Hadisin yana Bukhari, hadisi na 5273. Za ki iya mayar masa da gonarsa? Ta ce na'am, zan iya mayar masa. Sai ta ɗauki daman sadakin bustan ne, kamar lambu ko hadika ya bata, sai ta da wannan gare shi. Bayan ta mayar ya karɓa, shi kuma sai ya bata dama ta tafi. Shi yasa mafiya yawa a wajen yin san an ga dama aka ce tsallaktuki, ya gaya mata yayi. Idza qala tallaqaha yayi, amma an fi so ya ce me sigarsa, ko farraktuki ko kuma me, na'am, kala'tuki, wato kamar na yi hul'i da ke ko na rabu da ke. So ba sai an sarraha siga ta ya sake ta ba, zai iya cewa ya kwaɓe ta ko ya rabu da ita in a hul'i ne ya yi. Mafhum? Tayyib, don yana da bambanci da shika. Asalin shika igiyar na hannunsa, amma a hul'i an dawo masa da wani abu ne ya gamsu tukunna sai ya koma. Wannan ma fatawar Imamu Malik rahimahullah ya ce ya halatta cewa in an yi hul'i, in an ga ana son juna, ana iya komawa. Wannan yana da fahimta. Ata rahimahullah yana da fahimtar ko an yi hul'i ana iya komawa. Tawus iya da fahimtar an yi hul'i ana iya komawa. Imamu Shafi'i rahimahullah yana da fahimtar an yi hul'i ana iya komawa. Wallahu ta'ala a'lam bisawab.